أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل الطاهرين. Surar Bayyina. Bayyina yana nufin hujja. Za ce mutum ya zo da bayyana ɗinsa, ya zo da hujja ɗinsa. Hujja ana shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da saƙon da yake kunshe da shi, shi da hujja. A cikin wannan sura za mu ga abin da ta kasa mutane kashi biyu, masu kin gaskiya da masu san gaskiya. Wannan sura tana da muhimmanci sosai a cikin Kur'ani saboda tana kunshe da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda yake so ya san wasiyar manzon Allah, lallai ya karanta surar Bayyina. Kamar yadda a cikin surar Zilzal muka fara magana istilahin wahayi, haka ma a kowace sura akwai istilahohi na musamman wanda take kunshe da su. Idan mun duba za mu ga a can mun ce wahayi yana da ma'anoni daban-daban. To haka ma a kalmomi kafiri, mushirki, munafiki suke da istilahohi daban-daban. Jiya a wani group na WhatsApp ina duba sai na sha mamaki ta yadda kowa ya ga dama sai ya faɗa abin da ya ga dama. Kowa ya ga dama sai ya sanya wa abin da ya ga dama suna ya kuma yi hukunci da shi. Shi wani ne wanda yake a ciki yake nuna cewa munafiki, waye munafiki? Sai yake cewa akwai jagoransa na motsin musulunci domin tabbatar da adalci a bayan ƙasa a Najeriya, kuma duk wanda bai bi jagoran ba, ko da Shi'a ne misali, ko da mabin Ahlul ne, sunan shi munafiki. Kuma daga nan sai ce munafiki yana cikin darkil asfali minan nar. So da haka wannan munafikin ya fi Kirista muni, ya fi sauran kafirai muni, so da shi fi darkil asfali minan nar. Cikin sauƙi ya yi wannan istinbadi. Da haka ne musulunci ya sha wahala a hannun jahilan mutane a duniya, ta yadda za mu ga 'yan ta'adda a duniya haka nan sai su fitar da mutum daga musulunci sannan sai su kashe shi. To shi wannan bisa jahilci abin da yake kina ya ɗauka munafiki shine wanda ya saba jagoransa ko yake saɓani da jagoransa ko baya biyayya ga jagoransa, shine munafiki. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, munafiki shine wanda yake bai musulunta ba a batini amma ya musulunta a zahiri. Wannan shine munafiki. Kuma yana da alamomi daban-daban da musulunci magana a kai. A yau idan ka ga dama har ila za ka iya ce mishi munafiki, in ka ga dama za ka iya ce mishi mulhidi, duk sunansa ne har yau. Amma wannan kalmar su yi amfani da ita kan wanda yake mumini, mabiyin Ahlul Bait, mai kariya ga Ahlul Bait, saboda kawai ya sabawa jagoransa ko kuma ya saba abin da yake gani. To da haka jahilci yasa ake ta ajiye abu ba muhallin su ba, kuma da wannan za a rufarwa wani mutum da sunan munafiki, wal iyazu billah. So da tarifin munafici da musulunci ya zo da shi daban. Shi wannan wanda bai san addini ba, na san shi baya zuwa makaranta, bai san makaranta ba, ba karatu iya ba, amma ya yi wannan istinbadi ba ruwansa. To haka za mu ga har ila yau kalmar mushriki ita ma, kalmar munafiki ita ma ana amfani da ita a yau. Wasu mutane suna ganin duk wanda yake ziyarar kabari mushriki ne, duk wanda yake cewa ya Rasulallah ka yi min kaza mushriki ne. Alhali Allah ya ba manzon Allah wannan ƙarfi, ya ma ƙarfafi wannan a cikin Kur'ani. Manzon Allah ya ba da wannan fallatasa zuwa ga waliyansa, wasiyansa 12 da muka ce ya yi bayani na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi, su 12, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussein, har zuwa Imam Mahdi, da sunayensu a wasu ruwayoyi, cewa wasitar ni'imar Ubangiji ta hannunsu take zuwa. A cikin Suratul Qadr za mu ga wannan a fili. Inna anzalna fi Lailatul Qadr, da mun zo za mu ga wannan a fili sosai, ya bayyana ƙarara ba tare wani wato wani kwana-kwana ba. Fili Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wannan bayani da ruwa da suka zo daga Ahlul. So da haka sai zamanto wanda Yake cewa ya Rasulallah kai mun kaza, ya Ali, ya Hussein, ya Fatima ki mun kaza. Tambaya yana cewa ne, shin ya Rasulallah bin dunillah ko bi iznillah? Saboda komai Allah ya sanya mishi sababi, kuma komai yana da wasita wajen tabbatarsa. Ja'alna li kulli shay'in sababa. Babu wata loma da zaka ci, babu wani ilimi da zaka samu, wato abin na batini ne kamar ilimi, ko na zahiri ne kamar loma abinci ko ruwan sha da zaka samu sai da wasitar da Ubangiji ya sanya. Wannan wasita din shine wasitar arzuta bayi, shine bayinsa na gari da ya zamanto saboda su yayi wannan duniya, saboda su ya tsayar da wannan duniya. Duk da masu wancan cina suna neman duk su kore irin wannan ruwayoyi saboda ya daidai da sarran da suka gina tun farko na reni ga bayin Allah, na rena matsayin manzon Allah da alayensa da suka ɗauke su wasa. Saboda haka idan sai Allah zai sanya wasu da a cikin dukkan irin wannan abubuwa, ta yadda babu wani abu da zai sa mutum sai ya kasance wasita ce. To idan mun duba za mu ga bi iznillah ko min dunillah. Da mutum zai ce ya Rasulallah ka kama hannuna, ya Rasulallah ka gafarta mini, ya Rasulallah ka arzuta ni, yana nufin ba da izinin Allah ba, to ya yi shirka in ya zama min dunillah. Amma bi iznillah, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi tsani zuwa gare shi. Wani tsani ne fa manzon Allah da alayensa? Balantana su da kansu sun yi nuni da wannan. Duba du'a addu'a tawassul, duba addu'o'i da yawa wanda suke sun inganta, wanda an tabbatar daga Ahlul Bait suka zo, da matsayi da suke faɗa nasu a wajen Ubangiji, da kuma ikon da Allah ya ba su na abubuwa da za su yi, da annaba da suka gabace su ma, wani za mu ga ba su ma kai su ba a ruwayar sunna da shi a duka sun yi tufaki kan cewa sun fi ma annaban Bani Isra'il. Amma mu duba Annabi Isa daga cikin annaban Bani Isra'il inda yake raya matacce, amma me bi iznillah, inda ya ce min dunillah da shikenan ya fita daga layin tauhidi, amma bi iznillah. So da haka irin wannan suna nan abubuwa da yawa wanda yake masu muhimmanci sosai a koko ma musu a tabbatar da su bisa doka, bisa abin nan dokar da Qur'ani. Shi yasa muka ba da misali abincin da Abu Hanifa ya ce a wajen Imam Sadiq, lokacin da Imam Sadiq ya gode wa Allah da manzansa, ya ce ina godiya ga Allah da manzansa da wannan arziki da suka bamu. Abu Hanifa me ya gani? Sai ga shirka ce Imam Sadiq ya yi, saboda me? Karancin saninsa da Allah, ƙarancin saninsa da tauhidi. Almajirin almajirin Imam Sadiq ne. Saboda haka Imam Sadiq sai ya karanta masa ayar Qur'ani a cikin suratul Tauba, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Allah da manzansa ba su yi ta dagawa ba sai me? Sai saboda Allah da manzansa sun arzuta su, sun wadatar da su daga farlarsa, daga farlar Ubangiji. Farla ta Allah ce, amma waye arzuta su? Sai Allah da manzo suka arzuta su shi ta. Wato mana duk wani arziki na mutum da yake zuwa sai me? Sai ya biyo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa, sai ya biyo ta hannun wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa, sannan ya shigo zuwa ga wannan bawa. Wannan shine abin da Suratul Qadr ta tabbatar da shi sosai a fili. So da haka istilahohi suna da muhimmanci a kiyaye su. Me mushriki yana da istilahi, me kafiri yana da istilahi, yanda a cikin bayanan mu kan fayilolin addini da kuma aƙida mun sha maimaita ma'anar kafiri da kashe-kashen ma'anar kafirci, da ma'anar kafiri da ma'anar ya fita daga musulunci, da ma'anar kafiri da ma'ana ya yi mummunan aiki, duk suna nan iri daban-daban. A gani? To amma sai kawai mutum ya ɗauki abin da ya ga dama sai ce abin nan. Shi yasa wa'ancan da suka jahilci Qur'ani sai suke kiran wa'annan mutane kafirai. Dan mutum ya yi tawassuli, ya ziyarci kabari, ya taɓa zuwa ya ce ya wannan kabari kai min ni'ima ka arzuta ina. Ya taɓa cewa ma abuci wannan kabari kai za ka yi mun abu ina. Yana ce Allah dan me wannan kabarin, saboda yana itika da darajarsa, kai mun kaza. Wanda mu muke ganin wannan ya keɓanta da manzon Allah da alayensa da kuma wanda suka ce ya halatta aiwa, shikenan. Yawwa, abu ne wanda yake matsalan mutanen mu shine kowa suke wannan shine matsala. Matsalar da za a gyara shine waye baka izini kai tawassuli da wannan? Waye baka izini? Akwai mutanen da Allah da manzansa da wasiyansa suka zo da ruwayoyinsu tabbatattu cewa za a yi tawassuli su.
Su ne wa'annan, amma ba kowane mutum ba. Sauran mutane neman musu gafara za ka yi, yawwa, shine kawai. To saboda haka za mu karanta wannan, sannan mun je ƙarshe akwai ɗan bayani da muke so mu sake gabatarwa, cewa wannan sura tana kunshe da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa, kuma tana nuna mana cewa duk duniya idan mutum yana so ya shirya zai iya an ya ga dama da wannan sura. Da Allah bai saukar da komai ba a Kur'ani sai surar bayyana da ta wadatar. Abin mamaki, ita kadai, har ma wani zai mamaki ya za ta wadatar, saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna addini guda biyu, addinin karkacewa daga tafarkinsa da addinin tabbata ga tafarkinsa. Sannan a ƙarshe ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ya bar mana khairul bariya. Ittifakin musulmi baki ɗaya, ba mai saɓani ko ɗaya, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariya. Wa'anda suka yi imani suka yi aiki na gari su ne wa'annan mafifitan halitta. Duk al'ummar musulmi ta tafi akan cewa khairul bariya shine mai Imam Ali, sai na Ali. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa haza wa shi'ato, wannan da shi'arsa su ne khairul bariya. Wa yake so ya zama cikin khairul bariya? To yi bi Ali, ya zama shi'ar Ali. Wannan shine. Babu wani musulmi daga cikin mabiya manzon Allah da ya samu wannan sai shi kadai tal. Shi kadai ne yake da garanti idan mutum ya bi tafarkinsa ya bi shi. So da haka idan mutum ya san da wannan, babban abin da zai shine mai Imam Ali me ya bari, sai ya duba tarihinsa, ya duba me yayi, ya duba me ya bari. Sannan kuma da wannan ya zama kenan dole mutum ya itikadi cewa bayan manzon Allah dole Ali zai bi kai tsaye. In ba bi Ali ba to yana da matsala, yana da alamar tambaya. Ko dai zama mulhidi da gangan sai fada cikin bala'i, ko kuma ya kasance mai ba mulhidi ba ne da gangan amma sai zamanto ya jahilci wannan lamari, sai zama marjuna li'amrillah, wanda ake musu kaunan samun ni'ima Ubangiji da rahamarsa saboda suna da uzurin ba san mai gaskiya ba. Da yawa musulmi ba san cewa manzon Allah ya wasiya da sai na Ali ba cewa a bi shi bayansa, sakamakon gaskiyar da aka yi ƙoƙari a ɓoye ta ƙarfin tsiya lokaci lokaci. Amma da bayyana wannan zai bayyana ba su da matsala kenan. A ayar tana cewa bismillahir rahmanir rahim, sura tana cewa lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahum albayyina. Wa'anda suka yi kafirci daga ahlul kitab da mushrikai ba su gushe ba suna masu mai wato abin nan biyayya, suna masu, tana da ma'ana biyu, ko ba su gushe ba suna masu gushewa da gaskiya, suna masu karkacewa da gaskiya, ko kuma ba su kasance masu gushewa da gaskiya ba. Wannan shine yafi daidai, cewa suna cikin marjuna li amrillah har sai da hujja ta zo musu. Da hujja ta zo, hujja ta cika kan mutum, shikenan. Ma kunna mu'azzibin hatta na ba'sa rasula. Wannan shine abin da wannan sura take cewa. Shi sanar da ba saukar da wata sura ba sai na ta wadatar. Duk abin da ya zo maka na alheri da abin da ya zo maka na hankali ka aiki da shi kyakkyawa, shikenan hujja ta tabbata. Idan baka aiki da shi ba Allah zai kama ka da sa masa. Wannan hujja ita ce rasulun min Allah, manzo daga Ubangiji, ya tulo yana karanta sofan mutahhara, takardu masu tsarki, littafin Allah, littafin Qur'ani mai girma. Fiha, a cikin wannan takardu, kutubun, akwai littattafai, akwai suratul qadri, akwai suratul bayyinati, akwai suratul fatihati, akwai suratul ikhlas, qayyima, masu daraja da kima da ɗaukaka. Akwai sauran surori, akwai suratul yasin, akwai suratul baqara. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, waɗanda aka ba littafi su ma ba raba ba, illa min ba'di ma ja'atul bayyina, sai bayan hujja ta zo musu. Lokacin da hujja ta zo musu kan raba. Bani Isra'il, lokacin da annabi Musa ya zo, lokacin da annabi Isa ya zo, duk sun rarraba. Lokacin da annabi Dawud da Suleiman ya zo, duk sun rarraba. Duk sanda littafi ya zo sai sun rarraba. Duk sanda annabi ya zo sai sun rarraba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo, al'ummar sa sai ta rarraba. Wasu suka bi wasiyarsa, wasu suka kauce wasiyarsa. Shine rabar da ake nufi.
Wani wasu fariqun fil nar wa fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir, fariqun gashi nan ne da sauransu. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu shimali fa sanyassiruhu lil yusra fa sanyassiruhu lil usra, gashi nan ne. Wa amma man ata wa amma man bakhila da sauransu. Suka rarraba. Shi yasa al'umma tana cikin zaman lafiya matuƙar hujja bata zo masa, amma hujja tana zo mata shikenan ta gama yawo. Da hujja ta zo za a gane wanda da gaske gaske yake bi da wanda yake ƙarya yake. Da ana zaune ba ilimi, amma da ilimi ya zo shikenan a lokacin za a gane waye mai girman kai, waye wanda kansa yake bauta ba abin nan ba. Muna zaman lafiya lafiya lau, muna cikin wayanda ake ƙaunar samun rahama saboda ba ilimi, amma da ilimi ya zo mana fa sai muka san cewa manzon Allah ya wasiya ya bar ahlul bait. A lokacin za a gane wanda yake da gaske ahlul bait manzon Allah yake bi da gaske, akwai wanda yake kansa yake so ya ɗaukaka ba ahlul bait ba. A lokacin za a gane. Akwai wanda lokacin kuma a gaskiya yake ki san ba gaskiya yake so ba, duk a wannan lokacin za a gane. Wa ma umiru, ba umarce su ba, illa li abdullah, sai dan su bauta ubangiji, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini gare shi shi kadai, hunafa, suna masu karkata ga dukkan wani addini sai nasa kawai. Wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, su ba da zakka. Wannan sifofi biyu suna cikin me? Ibadatullah, khas ne ba'd al'am aka ambata, wato abin da ke bantattu aka ambace su bayan an faɗi abin da ya kunshe su, wato addini. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addinin nagarta, shine addinin daidai, shine addini ingantacce. Innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, wayannan da suka kafirce daga ahli kitab kamar Yahudawa da Kiristoci da Majusawa da suna cikin ahli kitab, wal mushrikin da mushrikai kamar mutanen Makka masu bauta gumaka, fi nar jahannam, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta. Ula'ika hum sharrul bariya, wannan su ne mafi sharrin halitta, sune sharrin talikai. Innal ladhina amanu, amma wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aiki nagari, ula'ika hum khairul bariya, wannan su ne fiyayyun talikai, su ne hakikanin mabiya na gaskiya wanda yake su ne fiyayyun mafifitan talikai ba kamar su. Wannan su ne manzo Allah yana cewa Ali da shi'arsa, wato wayanda suka bi wasiyarsa, wato littafin Allah da ahlin gidansa bayansa. Jaza'uhum, sakamakon su, inda rabbihim, gun ubangijinsu, jannatu adnin, aljannar da aka yi tanadi. Wani lokaci jannatu adnin suna ne wata aljanna daga cikin jannatu adnin. A cikin wata aljanna tana da suna, ko wace aljanna duniya ce mai zaman kanta daban, halittu daban wanda za su zauna cikin ta. Yawa aljanna hawa hawa ne, wannan sai mun zo batun aljanna za mu fassala shi sosai. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin ta, ƙoramu daban-daban. Khalidina fiha, su suna masu dawoma a ciki har abada, abadan, har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Dalika, wannan al'amari zai samuwa liman khashiya rabba, wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Allah ka sanya mu cikin masu jin tsoronka da wanda ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.